Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da arzikin saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Daga ni na kuma tashi dan jarida Yaro Dan Kana wanda nake muku barkanmu da arzikin saduwa da ku. A yau ma ba mu kasa a gwiwa wajen shige da fice wajen zakulo muku fitattun tsofaffin jarumai na masana'antar industry. A wannan makon ma cikin ikon Allah na zakulo muku wani fitacce wanda aka fi sani da Baba Ari. Za ku so ku san me za mu tattauna da ni da Baba Ari. Za mu fara tambayoyi ne akan abin da ya shafi rayuwarsa da yadda aka samo shahara zuwa matakin ɗaukaka. A cikin wannan shirin na wannan mai suna Tuna Baya. Ku kasance da ni a wannan bidiyo mai suna Tuna Baya a wannan tasha tawa ta matashin ɗan jarida Yaro Dan Kanan Dabo. Da farko baba, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
Baba, ina ta posting ɗin tsofaffin jarumai, wa'insu a comment suna ta ce mun yaya ban ɗauko musu Baba Ari ba. Na yi musu alƙawarin zan kawo musu Baba Ari. A cikin ikon Allah gani ga ka, Allah ya sa na kawo ma ziyara.
Gaskiya ne.
Zan so in ji cikakken sunan Baba Ari na asali da aka fi sanin shi da shi, wanda mu dai sunan da muka fi sanin ka da shi Baban Kwalba da sauran, sai dai mu ce ma Baba Ari. Wani suna aka san ka da shi wanda za a iya cewa na yanka?
To, da farko dai sunana Muhammadu Aminu Aliyu Baba Mika'il Ismail Adamu, dan Imamu kuma jikan Imamu.
Okay.
Sunana Aminu.
Masha Allah. Okay, kai ka ce Aminu, kai ka ce Imamu.
To ai mahaifina limami ne, kakana limami ne, shi yasa ake ce min dan Imamu jikan Imamu.
Eh, gaskiya ne, ya tabbata. To kai gado. Baba Ari, an sha gwagwarmaya tun zamanin ba media, babu tubo, ba Facebook, ba Instagram, ba TikTok, ba YouTube ma da sauransu.
Gwargwadon iko.
An sha gwagwarmaya. Yaya aka tsinci kai har aka zuwa matakin yanzu ana ganin cewa nan tara dubun masoya? Ta yaya aka samu aka jura kai a tsinta wannan yanayi?
Alhamdulillah. Ka san shi sha'anin rayuwa yanda yake. Duk abin da za ka yi baka isa ka ce kowa sai ya so ka ba, kuma baka isa ka ce kowa sai ya ƙi ka ba. Za ka yi abinka, in ka tsarkake zuciyarka to za ka zauna lafiya.
Wannan gaskiya ne.
To mu mun tsarkake zuciyarmu kuma mun gina akan qala Allahu qala Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gwagwarmaya iri-iri mun ganta, wahalhalu mun sha ta a wannan masana'anta. Mun yi kuma yawace yawacen duniya inda ban taɓa tsammanin zan je ba sanadiyar wannan masana'anta ta Kannywood. Na taka na je. Na gane wa idanuna, na je ƙasashen ƙetare da kuma ƙasashen da suke makotaka da Najeriya.
Masha Allah.
Garuruwan nan kwa na Najeriya 36 ba inda ban taka na je na yi wasan daɓe ba. Na nishaɗantar, na burge.
Masha Allah. Baba Ari, mun ga a yadda dai aka taso tun yarintar mu muna kallon wasan ku na shirye-shirye. Yaya tun bayan rasuwar Alhaji Rabilu Musa Ibro, kai bayan muna ta ganin ka kamar kana dan sentimental ne kuma mu ganka a camama. Shin yaya yanzu ka daina fitowa ma a kowane fim, ba ma ganin ka a series, ba ma ganin ka a fina-finan na comedians da ake yi, me ya jawo haka?
Eh to, ka san komai da mazauninsa, an sa kuturo an kwata sabule shi, ai ba mazauninta ba ne. Ka fuskance ni?
Gaskiya ne, haka ne.
Kuma komai yana jiran lokacinsa. Everything waits on time. When the time comes, it will explain.
Masha Allah, ashe ba yana jin turanci ba.
An gaya ma dunkurudu ne ni, na yi karatu na fa. Ne firamare, ne sakandare, na tafi kuma makaranta ta gaba da sakandare, Higher Institution, Federal College of Education Katsina. Na je ne karatu a nan, na yi NCE a Fine and Applied Art Department. Nan ne saboda haka kaga na san psychology, sociology, human learning, measurement and evaluation, curriculum development da sauransu.
To ban na haka ba.
Yawwa, ai zan fara ma lissafi ne.
Baba, sannan masha Allah, na ji irin wannan abubuwa da ka samu. Baba, ina so maka tambaya a cikin wannan bidiyo da muke da kai.
To.
Shin wai yanzu abin da nake so in fahimta, su wa'annan series da ake haskawa yanzu, me yasa ba ku fitowa? Amsar nake so in sani.
Eh to, ka san misali, yau idan ka zo kana yin abu, especially ko producer ko director, idan aka kama script, labari shi yake kiran mutum. Ni abin da nake ɗauka kurum, wanda duk bai kira ni ya sa ni a fim ɗinsa ba, labari ne bai kira ni ba. Amma dai Baba Arin dai is Baba Arin, ina nan dai a Baba Arin, kuma wannan sana'a ce na riƙe ta hannu bibbiyu, ta kai ni Maka da Madina, ta kai ni Oman, ta kai ni Dubai, na yi gidan kaina, na ƙara yin gidan kaina, na kuma gidan kaina, ne aure, yanzu ina da mata biyu da 'ya'ya 12.
Kai! To masha Allah.
Ba a sa na a series ɗin, ba a kira na a series ɗin ko fina-finan, amma ban daina ci ba, ban daina sha ba, ban daina sutura ba, kuma ban daina hawa mota ba.
To,
kuma ina nan cikin ƙoshin lafiya. Ina yin 'yan tallulluka na gwargwadon iko, kuma akwai kamfanin da dama da suka bani ambassador.
Masha Allah.
Ina nan ina gurgurawa da su. In ya samu an kira ni in yi, in script ne ya samu in yi, in biki ne in yi.
Yawwa, domin sana'a ta ce, kuma a san mutum a san cinikinsa, in ya bari a san ya daina. Ni har yanzu bai ritaya da fim ba.
To amma sha Allah baba, akwai wata tambaya nake so maka.
To.
A kowa yake kallon waƙoƙin Ali Isa Jita yana ganin cewa kana mai back up a waƙoƙi, ana ganin ka kuna bidiyoyi tare. Me yasa yanzu ba kwa tarayya da Ali Jita? Koko yanzu shi ya fi ƙarfin ku bidiyo tare ne, koko kai ne kace ba za ku yi tafiya tare ba, koko a'a ko ta alaka wadda ta shiga tsakanin ku da mu masu kallo ba mu sani ba?
To, ni dai ba wata matsala tsakanina da shi. Ba mai faɗa ba, ba mu ɓata ba, ba mai zage-zage ba ko makamantan wannan. Lokaci ne kawai yanzu ya tsaya da kafarsa yana yin ayyuka, ba sai ya kira ni na sa ma albarka ba.
Masha Allah.
Dama ai sa albarka ne.
Dama can kai mai gidan Ali Jita ne?
A ni ba mai gidansa ba ne.
A yaron shi ne kai?
Ni ba yaransa ba ne.
Abokin shi ne?
Abokin aikinsa ne kuma abokina ne. Kuma in ma aka biyo ta wannan aikano shine mai gidana, yayan Ali Jita kenan. Ka fuskance ni?
Masha.
Kuma mahaifin Ali Jita da mahaifiyar Ali Jita na ɗauke su a matsayin mahaifana. Duk abin da ya tashi da ya shafe ni ɓangaren iyayena ne, rashin lafiya ne, rasuwa ne, biki ne ko makamantan wannan, Ali Jita yana zuwa da tawagarsa. Haka zalika ni ma in abu ya tashi a gurinsu ina taka na je ko rasuwar mahaifinsu dan ni aka yi zaman makoki.
To masha Allah baba, yanzu muna kallon abubuwan da suke ta faruwa a masana'antar shirya fina-finai, ana ta cece kuce na zamani. Musamman abubuwa na yaran zamani da suke ganin suna da kuɗaɗen da za su hau motoci su ta gadara da sauransu. Menene kiranka a wannan masana'anta ko menene shawarinka a ciki?
Ni shawara ta guda ɗaya ce, a tsarkake zuciya. Kuma duk abin da za ka yi ya taɓa addinin musulunci, mutum ya kiyaye shi. Ko wasa da ayoyin Alƙur'ani, a kiyaye wannan. Ƙur'ani baya son ƙari kuma baya son ragi, tanzilan ne min rabbil alami, da sauƙaƙe ne daga Allah.
Gaskiya ne.
Duk abin da za ka yi, kar kai wasa da ayoyin Alƙur'ani.
Masha Allah.
Kuma kar kai wasa da addinin musulunci. To in kai wannan ka kare mutuncin ka, kare al'adarka da yarenka, to ko da bayan ka za ka ga kayi baya mai kyau. Amma idan ka aikata wani abu na fasadi ko na ɓatanci ko na cin zarafin malamai ko cin zarafin wani, za a yi ta bibiyar ka da wannan bayan rasuwarka.
To Baba Ari, yanzu dai zan so da ni da masu kallo na da kai ka yi mana barkwanci kaɗan daga cikin wanda kake domin a gane Baba Ari ne, kar a ce ma yanzu tunda akwai masu kirkira yanayin kwastin naka da komai naka tunanin cewa a'a wancan ne na fake da shi ne ce Baba Ari ne.
Da gaske ne. Eh to ka san idan babu makoyi da tuni gwani ya ƙare.
Gaskiya ne.
Ni ina da wanda suke kwaikwayo na da yawa, mun riga Ibro ma yana da wanda suke kwaikwayo sa da yawa, amma fa har yau har gobe kama da wani bata wani, kuma gurbin ido ba ido bane, takun mala'ika daban da na aljanna wa ba irin nasu bane. Uwa ta riga ita gama fitsari. Ce namu da naku ba ɗaya bane yan nan.
Masha Allah. To yanzu Baba Ari, kaɗan daga cikin acting ɗinka na tafiya tsofaffi, duk da daga nan zuwa tako ɗaya zan so a ce ka bani shi in gaida kake domin a gane cewa Baba Ari nake tafe da shi.
Wannan da gaske ne, ni ɗin ne, ba wai sako na da kaina na zo kurum nake kamar shekararren kunkuru.
To masha Allah, duka duka nan muka kawo muku shirin mai suna Tuna Baya, wanda ni matashi ɗan jarida Yaro ɗan Kanawan Dabo nake kawo muku a wannan tasha tawa. Ku bibiye ni a matashin ɗan jarida ko ku sa nama 321 a wannan tasha tawa, ko kuma ku sa Kabir Azizan matashin ɗan jarida, duk za ku iya ganin wannan shiri namu. Zan ci gaba da kawo muku tsofaffin fitattun jarumai wanda aka manta da su fiye da wanda ba kwa tunanin wa'insu ma ana tunanin sun mutu to suna rayu. Ga ɗaya daga cikin su ina ci gaba da kawo muku. Kun ga dai na kawo muku Malam Dare, na kawo muku Moda, na kawo muku da sauransu ma. To zan ci gaba da kawo muku a wannan tasha tawa. Ku kasance da ni a wannan tasha mai suna Tuna Baya. In mai kowa mai kuma ya ba mu iko, za ku sake ganin da me za mu zo muku a gaba.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha
Allah ya ban mu da annabi, ya ƙara mana so da ƙaunarsa da kusanci gashi dan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Yawa.